ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah wanda yake da iko da mulki da ya sake haɗa huskokinmu a cikin wannan majalisi, wannan markaz Adda'watu wal Irshad, a wannan masallaci mai albarka da yake wannan anguwa ta Cité Député Meter, domin ci gaba da darasin da muke gabatarwa a kowace rana irin ta yau, ranar Litinin kenan. Yau muna dare na 28, ini na 27 ga watan Rajab, shekara 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai kuma 27 ga wata na farko shekara 2025 miladiyar Isa alaihi salam, domin ci gaba da wannan darasi namu, wanda wannan shine darasi na 130 daidai daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, li Abi Zakariya Yahya ibn Sharf Annawawi. Allah madaukin sarki ya ji kansa da gafara. Kamar da muka saba, mukan yin ƙoƙarin tambaya da yan uwa suka turo, za mu ba da tambaya guda. Akwai dan uwa daga cikin wannan majalisi da kwanan baya yake cewa yana baran addu'a, cewa yana neman aiki, Allah ya arzuta shi da aiki, wanda ya ƙara karatu, yana neman a taya shi da addu'a. To ya rubuto wasiƙa cewa cikin ikon Allah ya samu aikin da yake yi, an ɗauke shi wata ma'aikata. To yana cewa wace irin wasiya ce za a yi mishi dangane da wannan aiki da zai somawa, wani gargaɗi za a yi mishi, kuma kowane jan hankali za a yi mishi. To abin da za mu yi ma nasiha shine da sauran 'yan uwa shine mutum ya ji tsoron Allah madaukakin sarki a duk inda yake. Wannan zaɓe ne da Allah madaukakin sarki ya zaɓe ka ya baka wannan aiki, sai ka ji tsoron Allah, kuma ka yi tunani a cikin wannan aiki wace irin gudunmuwa za ka ba addinin Allah, wane irin taimako za ka ba addinin Allah. Duk aikin da mutum yake yi a rayuwarsa, to ya hanga ya duba me zai iya yi ma addininsa, wace gudunmuwa zai ba addini cikin aikin da yake yi. In kai jami'in tsaro ne, in kai malamin likita ne, in kai bi ma'ana mushan makaranta ne, in kai wata ma'aikata kake aiki ta gwamnati ce ko mai zaman kanta, ka tsaya ka yi lisahi gudunmuwa wadda za ka ba addinin Allah cikin aikinka. Kakka zamanto daga cikin mutanen da ke cewa wannan aiki ba na Allah ba ne, ko babu aikin Allah cikin wannan aiki da nake yi. In mutum ya yi haka, mutum ya yi hasara cikin rayuwarsa. Matsayinka na musulmi, a duk aikin da kake yi akwai Allah ciki, akwai aikin da za ka yi saboda Allah, kuma akwai gudunmuwa da za ka yi ba addinin Allah. Kakka bari ka ƙara aikin da kake yi a tambaye ka wace gudunmuwa ka ba musulunci, baka iya ba da amsa ba, saboda an yi zamanin da babu ka wurin ma'aikatar, zuwa ne ka yi, kahin ka zo wasu sun zo sun wuce. In shugaba ne, in ma mene ne, an yi wani ya zo ya wuce. To haka kai ma ba za ka tabbatuwa a wannan wuri ba. Kaka zamanto cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake tugumar su da cewa sun ƙware wajen rayuwa ta rayuwa ta duniya, sun san komi, Amma cikin addinin su ba abin da suka sani illa rabkana. Allah na cewa ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, abin da yake zahiri ne na rayuwa, duk wasu mu'amaloli na rayuwar duniya mutum ya sani, ya san duniya, ya san zuwa aiki tun da sahe, ya san zuwa shago. Allah sai ce wahum anil akhirati hum ghafilun. Dangane da lahira, neman aljanna, neman lahira, su gafalallu ne, ba sani ba. Duk aikin da mutum yake yi, ya tsaya ya duba irin gudunmuwar da zai ba aikin, zai ba addinin Allah ciki. Kowa ya tsaya ya yi tunani minti 2, minti 3, wace gudunmuwa ka ba musulunci cikin rayuwarka? Ka tsaya ka duba ka gani wace gudunmuwa ka ba aiki addinin Allah, musulunci, wace irin gudunmuwa ka ba su cikin rayuwarka, cikin aikin da kake yi ko cikin rayuwarka ma gaba ɗaya, wace gudunmuwa ka ba musulunci? Ka tsaya ka yi tunani. In babu, to ka sa himma wajen ba addinin Allah gudunmuwa cikin aikin da kake yi ko cikin ayyukanka, domin shi ne abin da zai amfanar da kai duniya ka da lahira. Saboda shi aiki ba shi ne muka zo mu yi duniya ba, a mun zo ne mu yi bautar Allah, kamar da Allah ke cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Maqsudin halitta ka shine dan ka bauta ma Allah. Ba mu halicci aljani ba da mutane sai dan su bauta ma Allah kadai. To da haka wasiyar da muke ma 'yan uwa, duk aikin da kake ciki, ka yi ƙoƙari ka ba addinin Allah gudunmuwa cikin aikinka. Wannan shi zai tsiratar da kai gaban Allah. Allah ya datar da mu. Mun tsaya ƙarshen babi satin da ya gabata, babin da yake magana kan mahimmanci na sada zumunci da kuma uquba ga mutumin da ke warware, bi ma'ana yake kin sada zumunci, wanda yau za mu shiga babi na 43, 42, babu fadl birri asdiqa'il abi wal ummi wal aqaribi waz zawjati wa sa'iri man yundabu ikramihi. Babi na 42 za mu shiga insha Allah. Na'am.
باب فضل بر أصادق الأب أصدقاء الأب والأم والأقرباء والزوجة وسائر من يندب إكرامه.
Asdiqai, asdiqa.
عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أبر البر أن يصل الرجل ود أبيه.
Mala yake cewa babu fadli birri asdiqa'il abi, babin da ke mana magana falala ta bi ma'ana biyayya ko sada zumuncin abokan mahaifi, sada zumuncin abokan mahaifi, wal ummi, da kuma abokan mahaifiya, ma'ana wa sadiqatul ummi kenan, da abokan mahaifiya, wa zaujati, da abokan mata, abokan matarka, wasa'iri wal aqaribi, da kuma 'yan uwanka makusanta, 'yan uwa waɗanda suke makusantanka, falalar bi ma'ana sada zumuncinsu, wasa'iri man yundabu ikramihi, da sauran waɗanda mustahabbi ne, an so ka karrama su, ka girmama su. Wanda wannan shine babu abin da zai karantar da mu, ma'ana babu fadli birri asdiqa'il abi, falala ta sada zumuncin abokan mahaifa. Kinan mahaifanka ko mahaifinka yana da 'yan uwansa, abokansa, to wannan babi zai nuna mana falala ta ƙoƙarin sada zumuncin abokan mahaifinka. In kana da mahaifi, abokansa, ka sada zumuncin wannan abokan mahaifinka. Wal ummi, da kuma abokan uwa, abokan uwa, falalar sada zumuncin abokan mahaifiyarka. Mahaifiyarka Allah ya karɓi rayuwarta, to ƙoƙari na sada zumuncin 'yan uwan, bi ma'ana waɗanda mahaifiya take mu'amala da su, abokananta, ka sada zumuncin waɗannan 'yan uwan na, bi ma'ana abokan mahaifiyarka. Wazzaujati, da kuma abokanan mata.
Shi ma za mu ganin falala na sada zumuncin abokanan mata. Kaji malam dai abin da ya faɗa mana, wai har da abokanan mata su ma, matarka tana da abokai, su ma falalar sada zumuncin su, ka sada zumunci na abokanan matarka. Malai ke cewa wal aqaribi, da kuma 'yan uwa makusanta, 'yan uwanka, wanka, kananka da dangi wanda ko da uwa guda uba guda ko kakanni suka hada ku, ko dan wa da dan kane, su ma falalar ƙoƙarin sada zumuncin su. Malai ce wasa'iri man yundabu ikramihi, da sauran waɗanda an so ka sada bi ma'ana zumuncin su, waɗanda an so bi ma'ana ka karrama su, girmama su, sauran mutane. Za mu ganin idan aka ce albir nan da malam ce fadlu birri, idan aka ce albir ismun yutlaqu ala kulli amalin salih. Ma'ana albir shine duk abin da yake iya ɗaukar wani aiki na ƙwarai, nagartaccen aiki, ana kiran shi albir. Shi yasa wani wuri sai kaga an ce albir ma'anarsa biyayya, wani wuri kaga an ce albir shine takawa, jin tsoron Allah, wani wuri kaga an ce albir shine yin da'a. Shi yasa malam yake cewa shi suna na albir ya tattari dukkanin wani aiki na ƙwarai, shi ake nuhi da albir. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa laysal bir an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghribi. Ba wai shine aikin da'a ba kadai dan kana yin sallah kana kallon alqibla. Sai ce walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Sanadai abin da ake kira albir, aikin da'a, shine wanda ya imani da Allah madaukin sarki, ya imani da ranar tashin kiyama. A wani wuri sai ce walakin albirra man ittaqa. Ma'ana albir shine taqwa, jin tsoron Allah. To shi suna na albir yutlaqu ala kulli amalin salih, yana tattara dukkanin aikin ƙwarai, ana kiran shi albir. To shine malam yake cewa falala ta kyautatawa ko sadar da zumuncin abokan mahaifi. Mahaifinka ka sada zumuncin abokanansa yana daga cikin mafi aikin da'a. Kuma ka sadar da wal ummi, ma'ana wasu diqatil ummi, ka sadar da zumuncin abokanan mahaifiyarka, wasu diqati zauja, kuma ka sadar da zumuncin abokanan matarka, wal aqaribi, da kuma sadar da zumuncin yan uwa makusanta. Malace wasa'iri man yundabu ikramihi, da sauran waɗanda an so ka girmama su, ka karrama su daga cikin al'umma. Wanda shine abin da wannan babi zai karantar da mu. Hadisi na farko, mala yake cewa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisi daga Abdullahi dan Umar, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su da shi da mahaifinsa, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, yake cewa lalle annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata zuwa gare sa, yana cewa inna abarral birri, inna abarral birri, yana daga cikin mafi aikin da'a, an yasilar rajulu wudda abihi, mutum ya sadar da zuwa ga masoyan mahaifinsa, ya sada zumuncin masoyan mahaifinsa. Kuna fahimta ko? Ma'ana yana daga cikin mafi girman aikin da'a ko mafi girman sada zumunci, tunda albir yakan iya shiga cikin sada zumunci, yana ɗaukar ma'anar sada zumunci. Kenan yana daga cikin mafi girma ko mafi aiki mafi girma daga cikin aiki na da'a shine an yasilar rajulu wudda abihi, mutum ya sada zumuncin abokanan mahaifinsa. Kenan misali, mutum ne mahaifin shi na da abokanai, sai mahaifin nan nashi ya rasu. To yana daga cikin aiki mafi daraja dangane da sada zumunci shine ka rinka ƙoƙari abokanan nan na mahaifinka, waɗannan 'yan uwan da mahaifinka yake so ya yi mu'amala da su a rayuwar shi lokacin yana raye, ka rinka sada zumuncin su, ka rinka zuwa wurin su kana gaida su, kana sada zumunci, kana musu alkhairi, kana kula da su kamar lokacin da mahaifinka yana raye, saboda 'yan uwan mahaifinka ne, saboda masoyan mahaifinka ne, saboda abokanai ne na mahaifinka.
Shine abin da wannan hadisi ke karantar da mu. Kenan dan Allah ya karɓi rayuwar mahaifinka, ba shi ke nuna cewa 'yan abokanansa ba shi kenan ka yanke da su, ba su ba kai ba su. A'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna abarral birri, yana daga cikin aiki mafi girma, aiki mafi na da'a, shine mutum ya sada zumuncin masoyan abokan mahaifinsa. Mutum ya sada zumuncin masoyan mahaifinsa. Kenan ka san babanka da wane abokanai ne lokacin shi na raye. Bayan Allah ya karɓi rayuwarsa, sai ka rinka ƙoƙari kana sada zumuncin mahaifinka, saboda alaka da ta shiga ta abutaka tsakaninka da mahaifinka da waɗancan. Kenan ba ɗabi'a za mu ɗauka ba idan mahaifi ya rasu shikenan mun ƙare. Kenan mahaifa ko mutuwa sun kai, kamar da muke faɗi, Allah ya raba mu da su lahiya, ko mutuwa mun kai, wannan hidima da muke musu ba ta taƙaitu zuwa gare su kaɗai ba, a'a, za ta koma ne zuwa ga abokanansu, musamman kuma waɗanda mahaifanka suka yayi ƙauna ya so su a nan rayuwar shi ta duniya. Ko mahaifiya, ka san mahaifiyarka lokacin tana raye ta yi abutaka da wanci kuma tana son wance, a bikiya ta ce, to ka ringa ƙoƙari kana sada zumuncinta. Wata rana kurum ka taka ka ta gidan wance, ka gaisa da ita, ka ɗauki alkhairi ka yi mata. Saboda me? Saboda a bikiyar mahaifiyarka ce, saboda masoyiyar mahaifiyarka ce. Ko ka taka kafa ka tai gari kaza, saboda akwai abokin mahaifinka lokacin shi na raye kuma sun yi soyayya da mahaifinka. To yana daga cikin aiki na da'a, aiki mafi mafi girma daga cikin ayyukan alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa an yasilar rajulu wudda abihi, mutum ya sada zumuncin masoyan mahaifin shi. Abinda wannan hadisi ke karantar da mu kenan.
Malam, idan abokin baban mutum ko abokin uwan mutum ya rasu, ana yin biyar su?
Eh, ana yi. Kenan idan mutum mahaifin shi ya rasu, kenan dukkanin wasu abokanan mahaifin mutum waɗanda ya yi soyayya ya zama da su zama alkhairi, to dole ne ka rinka, yana daga cikin aiki mafi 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 daraja, aikin da'a, mutum ya rinka sada zumuncin waɗannan abokanan mahaifin shi. Wanda za mu ganin hadisi nan gaba zai ƙara fitar muna da abin wanda yake fili. Na'am.
وعن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا من الأعراب لقيه بطريق مكة، فسلم عليه عبد الله بن عمر وحمله على حمار كان يركبه، وأعطاه إمامة كانت على رأسه. قال ابن دينار: فقلنا له: أصلحك الله، إنهم الأعراب وهم يرضون باليسير. فقال عبد الله بن عمر: إن أبا هذا كان ودا لعمر بن الخطاب رضي الله عنه، وإني سمعت رسول الله صلى الله يقول: إن أبر البر صلة الرجل أهل ود أبيه.
عليه وسلم
وفي رواية عن ابن دينار عن ابن عمر أنه كان إذا خرج إلى مكة كان له حمار يتروه عليه، فإذا يتروه عليه إذا مل ركوب الراحلة، وعمامة يشد بها رأسه. فبينا هو يوما على ذلك الحمار إذ مر به أعرابي فقال: ألست ابن فلان فلان بن فلان؟ قال: بلى. فأعطاه الحمار فقال: اركب هذا. وأعطاه الإمامة وقال: اشدد بها رأسك. فقال له بعض أصحابه: غفر الله لك، أعطيت هذا الأعرابي حمارا كنت
تروح
تروه عليه، وعمامة كنت تشد بها رأسك. فقال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن من أبر البر أن يصل الرجل أهل ود أبيه بعد أن يولي.
وإن أباه كان صديقا لعمر رضي الله عنه. روى هذه الروايات كلها مسلم.
Mana yake cewa wa ana Abdullahi bin Dinarin radiyallahu an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma. Hadisi daga Abdullahi ibn Dinar. Kenan Abdullahi bin Dinar tabi'i ne, ɗaya ne daga cikin ɗaliban Abdullahi dan Umar, ɗaya ne daga cikin ɗalibansa. Kenan shi tabi'i ne, bai zamani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, sai dai ya yi zamani da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan hadisi daga Abdullahi bin Dinar, shi kuma daga Abdullahi dan Umar, yardar Allah ta ƙara tabbata zuwa gare su da ɗan da mahaifin. Kenan Abdullahi dan Umar da shi da Umar ibn al-Khattab, Allah shi ƙara yarda da su. Yake cewa anna rajulan min al-a'rab, yake cewa lalle wani mutum daga cikin mutanen ƙauye, mutanen da ke zama a karkara, a kenan mutunan ƙauye ne. Da ce a arabi kenan mutunan da yake zama a cikin karkara, wanda yake cikin ƙauye, wanda ba ɗan birni ba, shi ake ce a arabi, mutunan ƙauye kenan. Yake cewa laqiyahu bi tariqi Makka, ya haɗu da Abdullahi dan Umar akan hanyar su ta zuwa Makka. Kenan Ibn Umar ya taso ya kamo hanya daga Madina zai zo Makka, sai ya haɗu da wannan mutunan ƙauyen, ya haɗu da wannan arabi. Fasallama alaihi Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi dan Umar shi ya fara yi ma wannan bakauyen sallama, ya ce assalamu alaik, ya yi mai sallama. Saboda kun san hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idan mutane guda biyu suka haɗu, wanda ya fara yin sallama shine mafi alkhairi. Za su maido insha Allah. Baka kashe shi bago. Kenan mafi alkhairi daga cikin mutane shine wanda ya fara yin sallama zuwa ga dan uwansa. To wannan alkhairin shi Abdullahi ibn Umar ya hasaso, sai ya fara ma wannan bakauyen sallama, duk da cewa darajarsa ta yi sama akan shi wannan bakauyen, saboda shi sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma yana tare da ɗalibansa, almajiransa. Amma haɗuwarsa da wannan bakauyen, fa sallama alaihi Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi dan Umar ya yi ma wannan bakauyen sallama. Wa hamalahu ala himarin kana yarkabuhu, sai ya ɗauke shi ya ɗora shi bisa wannan jaki. Abdullahi dan Umar yana saman jaki ne, yana balaguro bisa jaki, sai ya ɗauki wannan bakauyen, ya ɗauki jakinsa ya ɗora wannan bakauyen sama. Ma'ana Abdullahi dan Umar ya ɗauki jakin shi ya ba wannan bakauyen. Kuna fahimta ko? Da ya haɗu da shi kenan shine wa hamalahu ala himarin kana yarkabuhu, sai ya ɗauke sa ya bashi jaki, ya ɗora shi saman jakin da shi Ibn Umar yake sama. Kaga wata ƙara daraja da wata ƙara karramawa, duk da cewa wannan mutumin ba ƙauye ne, amma Ibn Umar bai dibi ƙauyancinsa ba, bai dibi shi ya fito daga garin Madina ba, gari mafi girma, gari mafi daraja, kuma ga darajar da yake da ita na cewa shi sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma yana da girma da daraja bayan wafati ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ɗora shi saman wannan jakin. Wa atahu imamatan, sai ya ɗauki rawaninsa, kanat ala ra'sihi, rawanin da yake kansa, rawanin da ya ɗaura na kare ma kansa zahi, sai ya banya wannan rawanin nasa shi Ibn Umar yabba wannan bakauyen. Shine wa atahu imamatan kanat ala ra'si, sai ya ɗauki rawanin da yake kansa yabba wannan bakauyen. Faqala Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi dan Umar yake cewa, faqala ibn Dinar, afwan, sai shi Ibn Dinar wanda ake tare da shi, ɗalibin shi Abdullahi dan Umar, sai yake cewa faqulna lahu, sai muka ce ma Abdullahi dan Umar, aslahaka Allah, aslahaka Allah, Allah ya shirye ka. Wannan addu'a ce, kamar in mutum ya abun mamaki, ba wai zahirin abun ake dibawa ba, saboda su ɗalibansa ne, ba za su yi ma Ibn Umar wannan addu'a ba. Ma'ana mutum kamar in mutum ya yi wani abun laifi sai a ce kai Allah ya shirye da kai, an gane ko, kamar addu'a ce suke mai, kai yanzu ya za a yi kai haka, abun mamaki ne wai suka gani.
Ba zahirin lafazin zamu duba ba. Ma'ana aslahaka Allah, kai kayi abun mamaki ya kai Ibn Umar. Kuna fahimta ko? Sai suke cewa menene dalilin haka? Sai suke cewa innahumul a'rabi, wannan ai ba kauye ne, mutunan kauye za ka yi ma haka. Innahumul a'rabi wa hum yardawna bil yasir, mutunan kauye ne yakan yarda da ɗan abu kaɗan ma in kai mai ya wadatar. Ba kamar mutunan birni ne ba wanda sai ka mai abu mai yawa. Misali, mutunan da ke ƙauye yanzu in ka je ƙauye ka ɗauki dala 50, ka ɗauki dala 100 ka ba mutunan da ke ƙauye, zai ganin ka ba shi kuɗi mai yawa, zai jin daɗi. Ka ɗauki rigar da kake amfani da ita ka ɗauka ka bashi, zai ganin ka karrama shi, zai jin daɗi. Shi ne abin da suke nuhi, innahumul a'rabi, ai wannan mutunan ƙauye ne, wahum yardawna bil qalil ko yardawna bil yasir, ai mutunan ƙauye ne yana yarda da ɗan abu kaɗan in kai mai, ba sai ka mai ga karramawa ba. Ya kana saman shaki zaka ɗauka shakin ka kai ka koma kana tahiya ƙasa ka ɗora wannan ba ƙauyen, kuma rawanin da kake kare kanka daga zahi ka banye shi ka ba wannan ba ƙauyen ka ce ya ɗaura ma kansa. Allah ya shirye ka. Ma'ana kayi abu mamaki ya kai Ibn Umar. Shi ya kamata shi ma wannan karramawa, shi ya kamata shi ma wannan bi ma'ana girmamawa, saboda kai babban malami ne, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ka hito daga babban birni, shi kuma ya hito daga ƙauye. Faqala Abdullahi bin Umar, abinda ya hango Ibn Umar su ba su gan shi ba, akwai hikimar da ya sai haka. Sai Ibn Umar da kansa sai yake cewa inna aba hadha, kun ga wannan mutumin da kuke gani, mahaifinsa kana wuddan li Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu. Mahaifin wannan yaron da kuke gani, wannan bakauyen da kuke gani, mahaifinsa ya kasance masoyi ne na Umar dan Khattab, ma'ana mahaifina. Shi yasa kuka gana mishi wannan. Kuma dalilin hakan sai yake cewa wa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yake cewa ni naji Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa inna abarral birri, mafi biyayya, mafi aikin kololuwar aikin da'a shine inna abarral birri silatul rajuli ahli wudda abihi. Mafi kololuwar aikin da'a ko mafi kololuwar sada zumunci shine mutum ya sada zumuncin masoyan mahaifinsa. Shi yasa kuka ga nayi wannan hikima, shi yasa kuka ga na ɗauki wannan abubuwan da kuka ga na ɗauka na basa. Kashi dalilin da yasa Ibn Umar ya ɗauki raƙumi, jakin shi ya ɗora wannan bakauyen, ya banye rawanin da yake saye ya ɗora wannan bakauyen. Dalilin haka yake cewa saboda mahaifin wannan bakauyen ya kasance masoyi ne na Umar, mahaifinsa kenan. Kuma dalili ya shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana daga cikin aiki na da'a mafi girma a cikin ayyukan da'a shine mutum ya sada ko ya kyautata ma masoyan mahaifin shi. Kaji sahaba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba ho shine abokin Umar kin ba, kuna fahimta ko? Mahaifin shi ne, mahaifin shi ne abokin wa? Abokin Umar ya yi mishi wannan karramawa. To ina da a ce mahaifi, bi ma'ana abokin mahaifin ne da kansa, shi wa ba abokin mahaifin ne ba, dan abokin shi ne, amma ya ɗauki jakin shi ya ɗora shi, ya sabka shi yana tahiya ƙasa, sannan ya banya abin da yake kariya da shi na zahi ya ɗora, bi ma'ana ya ba wannan bakauya. Dalilin haka saboda ya kasance ɗa ne ga abokin mahaifinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuma aiki na sada zumunci ko mafi girman aikin alkhairi shine mutum ya sada zumuncin ko ya kyautata ma masoyan mahaifi. To kai sai ka auna mu gani, wanda mahaifin shi ya rasu ko wanda mahaifin shi na raye, kaga mahaifinka na da abokanai amma ba ruwanka da su, kaga baka sada zumuncin, baka kyautata ba, baka kyautata ba, baka kyautata ma mahaifinka ba. Yana daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko da uwaye sun rasu sun koma ga Allah, ko da mahaifa Allah ya karbi rayuwarsu, to mutum ya yi kokari ya rinka sada zumuncin abokanan mahaifinsa. Ko da mahaifiyarka, ma'ana Allah ya karbi rayuwarsa, to abokananta waɗanda ta yi soyayya da su, ta yi zaman alkhairi da su, ka rinka kokari kana sada zumuncinsu, kamar kana sada zumuncin mahaifiyarka ne tana cikin kabari, kamar kana sada zumuncin mahaifinka ne yana cikin kabari. Kun ga su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane ne waɗanda jira ɗaya suke Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito magana su aikata ta nan take.
Shi yasa suke cewa ai ayi koyi da mutanen ƙwarai. Inna tashabbuha bil kirami falahu. Mutunan ƙwarai ka yi koyi da abin da yake yi, karramawa ne, girma ne, karamci ne gare ka. In mutunan ƙwarai ya yi abun alkhairi, ka yi koyi da irin waɗannan. Fata shabbahu bihim, ku yi koyi, mu yi koyi da su. To kaga inda a ce mahaifin ne ma karan kansa, da irin girmamawa da Ibn Umar zai masa, Allah dai san iyakata. Amma wannan ɗansa ne fa, ɗan abokin mahaifinsa ya girmama, saboda dalilinsa ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna abarral birri silatur rajuli ahli wuddi abihi, mutum ya sada zumuncin masoyan mahaifinsa. Shi yasa dalilin da yasa ya haka. Malaki cewa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, an Ibn Dinarin an Ibn Umar, daga har yanzu Ibn Dinar daga Abdullahi dan Umar, annahu kana idza kharaja ila Makka. Ibn Umar ya kasance idan zai tafiya zuwa Makka, daga Madina kenan zai tafiya zuwa garin Makka, kana lahu himarun, ya kasance yana da wani jaki, ya tarawwahu alaihi, wanda yake hawa shi na balaguro da shi. Jaki gare shi na balaguro, kurum ya aje wani jaki. Kasan Larabawa suna da ɗabi'u na hawan jaki, ko a hau doki, ko a hau raƙumi, su ne abubuwan hawansu. Shi yasa hatta sunaye zaka ga ana ma suna ma dabbobinsu suna. Sai ka samu jaki mutum ya ce ya zana, kamar da muke da motoci, a ce wacan Corolla, a ce wacan kaza, a ce wacan kaza, a ce wacan kaza, a ce wacan kaza, yadda muke ma motoci suna, to su ma haka da ababen hawansu. Za ga mutum yana da dabba, sai ya zana mata suna, sai ce ka kai ma kaza, ya ambaci sunanta, ya ce a kai mata kaza. Sunaye suke ma dabbobinsu. To ya kasance yana da jakin shi kurum da yake balaguro kan shi, in zai taya maka jaki yake hawa. Ya tarawwahu alaihi, yana yin balaguro gare shi. Yake cewa idza malla rukubur rahilati, idan ya kasance ya gaji da hawan abin nan, ma'ana al'ibil, ya gaji da hawan raƙumi. In ya gaji da hawan raƙumi kenan, yana da jaki yana da raƙumi. In ya gaji da hawan raƙumi, sai shi hau jaki in zai balaguro zuwa Makka. Wata ran shi hau raƙumi, wata ran shi hau jaki. To shine ma'ana yake cewa Ibn Umar ya kasance idza kharaja ila Makkata, idan ya kasance idan zai yin balaguro zuwa Makka, kana lahu himarun, ya kasance yana da jaki, ya tarawwahu alaihi, wanda yake yin balaguro da shi a kansa. Idza malla rukubur rahilati, idan ya gaji da hawan raƙumi, sai shi hau bi ma'ana jakinsa. Wa imamatun yashuddu biha ra'sa, kuma yana da wani rawani da yake ɗaura kansa da shi. Yana ɗaura rawani saboda zahir rana, yana ɗaura rawani in zai yin balaguro, yana ɗaura rawani saman kanshi. Shine wa imamatan kanat ala ra'sihi, ina ne, wa imamatun yashuddu biha ra'sa, yana da wani rawani da yake ɗaura kansa da shi. Fa baina huwa yawman, Ibn Dinar yake cewa mun kasance a wata rana ala zalikal himari, Ibn Umar yana son saman wannan jakin da yake balaguro kansa. A wata rana muna bisa hanya, idh marra bihi arabiyun, sai ga wani bakauye ya gitta mana, ba mamaki shi ma za shi Makka, ya bi a gaban su. Ibn Umar da Ibn Dinar suna sama hanya. Shine idh marra bihi arabi, sai wannan bakauyen ya biya wajen su. Faqala, sai Ibn Umar yake ce masa: alasta ibn fulan ibn fulan? Shin ba kai ne wani dan wani ba? Ba kai ne wani dan wani ba? Kenan ya gane shi, yana tambaye shi kenan. Ma'ana alasta ibn fulan ibn fulan, ba kai ne wani dan wani dan wani ba? Ya tambaye shi kenan. Qala bala, sai wannan bakan ya ce eh, ni ne, ni ne, eh, ni ne lalle. Yana ba shi amsa, fa atahu al-himara, sai ɗauki shakin da yake saman shi ya bashi, ya ce amshi. Faƙala, sai ce irkab hadha, hau wannan jakin. Kina alama wannan ba ƙauyen ƙasa yake ko alama yana tahiya ƙasa ne. Kurum sai sabka da bisa jakin shi ya bashi, ya ce irkab, hau wannan jakin. Shine ma'ana irkab hadha, ka hau wannan jaki. Wa atahu imamata, kuma sai ya banya rawanin da yake daure da shi, ya ba wannan ba ƙauyen, ya bashi shi. Wa qala, sai shi wannan Ibn Umar sai ce mishi ushdudu biha ra'sak, ka daura kanka da wannan rawanin girmamawa. Fa qala lahu ba'd ashabihi, sauran mutanen da suke tare da Ibn Umar Ɗalibansa da waɗanda suke tare da shi sai suka ce ma Ibn Umar: "Ghafarallahu laka, Allah shi gafarta maka ya kai Ibn Umar, ya kai Abdullah. A'taita hadha al-a'rabiyya himaran kunta tarawwahu alai? Yanzu zaka ɗauka jakinka ka ba ƙauyen nan, jakin da kake hawa da shi, jakin da kake balaguro da shi, motar da kake hawa, ka ɗauka ka bashi." In mun ce jaki sai ka ga kamar ba wani, bari mu ce to mota. Eh, ka san mutum da mota ko da moto, motan da kake hawa inda kake zuwa wurin karatu, ka bugo ka taho, ko motar da kake shiga ana ɗora iyali sama. Tunda da an ce jaki sai kai ta ganin su motocinsu ne a wannan lokaci, ba kowa ke da shi ba. Kaga wannan ba ƙauyen ƙasa shi shiki, ba kowa ke da jaki ba. Akwai daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wa sallam waɗanda sai da suka bar duniya ba su da takalmin da za su sa, ba su mallaki takalma ba, da ƙawa suke tahiya, babu takalmi ga jikinsu. Kaga mu yanzu, fa amma bi ni'mati rabbika, kaga mu yanzu muna cikin ni'ima mai girma wadda kuma sai Allah ya tambaye mu wannan ni'imar. To sai ya ɗauki wannan jakin ya bashi, ya ɗauki wannan V8 ko ya ɗauki wannan V8 ɗin tashi ya ba wannan ba ƙauyen. To shine sai suke mamaki, suke ce: "Allah ya gafarta maka ya kai Abdullahi dan Umar, a ataita hadha al-arabiyya himaran, ya zaka ɗauki wannan jakin naka ka ba wannan ba ƙauyen, kunta tarawahu alaihi, kuma jakin da kake hawa kana balaguro da shi, wa imamatan, da kuma wannan rawani, kunta tashuddu biha ra'sak, rawanin da kake ɗaura kanka ka banya kanka, yanzu ka ba wannan ba ƙauyen?" Faqala, sai Ibn Umar yake cewa: "Inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu." Wai ba dan bai son su ne ba, ba dan bai son shakin ba ne ba, a'a, ba dan bai son rawanin ne ba, a'a, dalilin sa shine yake cewa na ji ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, yana cewa: Inna min abarril birri an yasila ar-rajulu ahla wuddi abihi ba'da an yuwalli. Yake cewa yana daga cikin aiki mafi girma na da'a mutum ya sadar da zumuncin masoyan mahaifin shi ba'da an yuwalli, bayan Allah ya karɓi rayuwar mahaifinka. Kaji dalili, Allah ya karɓi rayuwar mahaifin shi, shi Ibn Umar, Umar kenan, Allah ya karɓi rayuwarsa. To yana daga cikin aiki mafi girma na da'a da suke da lada mutum ya sada zumuncin masoyan mahaifin shi bayan mahaifin shi ya rasu. Kenan in ka san Allah ya karɓi rayuwar mahaifinka kuma yana da abokanai, to ka rinka ƙoƙari kana sada zumuncinsu, musamman waɗanda mahaifinka yake su, musamman waɗanda mahaifinka ya zama da su wuri guda. Yana daga cikin mafi aikin da'a, albirki na mafi girman aikin da'a, ai akmalu wa azamu, mafi girma kammalar aikin da'a shine mutum ya sada zumuncin masoya na mahaifin shi ko mahaifiyarsa bayan Allah ya karɓi rayuwar mahaifa, da sada zumuncinsu. Aiki ne na da'a, aiki ne na lada, aiki ne da mutum zai samu lada kamar yana biyayya ne ga mahaifansa lokacin suna raye. Musamman kuma kaga yan uwa na mahaifanka su suka yi zama masoya mahaifinka. Kana da yan uwa, mahaifinka na da yan uwa, amma ya rasu yanzu ba kai ba yan uwansa. To kaga abokanansa ma aka ce ka sada zumuncinsu, to ina ga yan uwan shi na jini? Kai ma yan uwanka ne na jini, kaga min babu aula su suka yi cancanta ma a ce ka sada zumuncin su. Amma kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wannan aiki fa yana daga cikin aiki mafi girma na alkhairi, aiki mafi daraja, aiki wanda yake da kololuwar alkhairi cikinsa, shine mutum ya sada zumuncin masoyan mahaifinsa ba da an yi walli, bayan Allah ya karɓi rayuwar mahaifinka. To kaga wani so da yawa zai wuce gaban ma abokanan mahaifinsa, ko kallo bai ishe su ba, ko kallo ba su ishe shi ba, zai wuce washi. Sai dai watakila wani ce wai ba wani ne dan wani ba, kai baka ma baka damu da su ba. Wannan kuskure ne babba, kuskure ne. In Allah ya karɓi rayuwar mahaifinka ko mahaifiyarka, ka rinka bibitar waɗanda mahaifinka ko mahaifiyarka suka yi soyayya tare, suka so juna, suka yi abotaka da su. Allah ka samu dace. Ina ne muka tsaya? Na'am. Faqala, sai Ibn Umar yake cewa: "Inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna min abarra albirri an yasila ar-rajulu ahla wuddi abihi ba'da an yuwalli wa inna abahu." Sai ya ce Lalle baban wannan mutumin da kuke gani, wanda ni ba jakin nan, wanda ni ba rawani na, kana sadiqan li Umar radiyallahu an, ya kasance aboki ne na Umar. Kun sha ko? Dan shi, mahaifin shi, shi wannan mutumin da aka yi ma wannan gagarumar kyauta, ya kasance mahaifin shi abokin Umar ne, shi kuma Umar mahaifin Abdullahi dan Umar, shi ya sami shi wannan kyautar radiyallahu anhu. Rawa hadhihi riwayati, malaki cewa wannan ruwaya da muke gani kullaha Muslimun, dukkanin waɗannan ruwayoyi a cikin Sahih Muslim take. Imam Muslim ya rawaito waɗannan ruwayoyi da muka karanta gaba ɗaya. Kenan ruwaya ce ta Imam Muslim. Haka Imam Tirmidhi ya fitar da ita da Abu Dawud. Na'am.
وعن أبي أسيد بضم الهمزة وفتح السين مالك بن ربيعة الساعدي رضي الله عنه قال: بينا نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رجل من بني سلمة فقال: يا رسول الله، هل بقي من بر أبوي شيء أبرهما به بعد موتهما؟ فقال: نعم، الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما. رواه أبو داود.
Malaka cewa an Abi Usaid bi dhammi hamzati wa fathi sin. Kenan abu wa kenan ana ma kenan wa an Abi Usaid bi dhammi hamzati, kenan Usaid, kenan hamza ana mata damma, wa fatihi sin, sinun kuma ana mata fataha, kenan Usaid shine Malik bin Rabi'ata as-Sa'idi, shine Malik dan Rabi'a as-Sa'idi, yardar Allah ta kara tabbata a gare shi. Qala, yake cewa baina nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna zaune a fadar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, idh ja'ahu rajulun min Bani Salimata, sai ga wani mutum ya zo daga cikin kabilar Banu Salma, ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba huɗu sunansa ba. Faqala, sai wannan mutumin yake cewa: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, hal baqiya min birri abuwayya shay'un? Shin yanzu akwai wani abu da yayi saura na biyayya zuwa ga mahaifana, abarruhuma bihi ba'da mautihima, da zan yi musu biyayya bayan mutuwarsu, bayan rasuwarsu, bayan wafatinsu? Kinan yana tambaya, ya ma'aikin Allah, shin idan mahaifana sun rasu akwai wata biyayya da ta yi saura zuwa gare ni gare su? Abin da yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kenan. Faqala, sai Annabi ce: na'am, tabbat akwai. Kenan kake dai mahaifanka sun rasu shikenan biyayya ta kare? A'a, akwai saura. Faqala na'am, Annabi sai ce tabbat akwai. Abu na farko shine as-salatu alaihima, ka rinka yi musu addu'a. As-salatu ma'ana addu'a, ka rinka yi ma mahaifanka addu'a, kana musu roƙon Allah, Allah ya ji kan mahaifana, kana roƙa musu Allah gafara laifuffukan su, kana roƙon Allah ya gafarta musu, kana roƙon kuma kana yi musu aikin alkhairi da zimmar Allah ya kai lada zuwa ga kabarukansu, cikin kabarinsu. Tunda yana ɗaya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu cewa a duk lokacin da mutum ya rasu, dukkanin ayyukansa za su tsaya da yayi na alkhairi, sai abubuwa guda huɗu. Daga cikin hudun nan sai Annabi ce akwai waladun salih, mutum ya bar ɗa na ƙwarai, ɗa na gari, ya da'u lahu, shina ma mahaifa addu'a. Kaga as-salatu ma'ana na addu'a kenan, mutum ya bar ɗa na ƙwarai yana ɗaga hannu yana roƙon ma mahaifansa gafara, yana yin aikin alkhairi, sadaka, kyauta, karatu, da niyyar cewa Allah ya kai lada zuwa ga mahaifana. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa as-salatu alaihima. Akwai biyayya har yanzu, ka rinka yi ma mahaifanka addu'a, kana tashi cikin dare kana qiyamul layli, kana roƙon ma Allah, kana roƙon musu gafara wajen Ubangiji. Malaka yake cewa wal istighfaru lahuma, kuma kana neman musu gafara. Duk da cewa abu guda ne, yan ce as-sala duka ya kumshi istighfari da neman musu gafara da yi musu addu'a da neman Allah ya gafarta musu, duka yana kumshewa. Amma sai aka ce kai musu addu'a kuma sannan ka rinka neman musu gafara wajen Ubangiji. Malaka cewa wa infazu ahdihima min ba'dihima, da kuma zartar da alƙawalin da mahaifanka sun ka ɗauka bayan Allah ya karɓi rayuwarsu, bi ma'ana zartar da wasiyarsu.
Mahaifinka ya rubuta wasiya, ina son ai kaza, a bawa na kaza ko ai kaza. Wannan wasiya ka zartar da ita bayan Allah ya karɓi rayuwarsu. Ko mahaifinka ya ɗauki guri na zai yin kaza, Allah bai bashi ikon yi ba, to kai ƙoƙari ka zartar da wannan gurin na mahaifinka. Shine al-infaz kenan, zartar da wani alkawali da mahaifinka ya yi cewa zai yin kaza, ko ya bar wasiya a yi kaza, a yi kaza. Wani fa cikin dukiyarsa zai cewa a yi kaza ya rubutawa, amma akwai waɗanda ke turmushe wannan wasiya, musamman in ta hidda kuɗi ci. Ai na baku labarin wanda ya zo yana ce mini mahaifinsa ne ya rubuta cewa ana biya ta miliyan 6, in ya rasu a yi ƙoƙari a biya mai wannan bashi. Lokacin da uban ya rasu ba a wuce sati ba, ɗan naci suna bincike cikin kayan mahaifi suka samu wannan wasiya ta kuɗi da mahaifinsu ya ce ya bari. Shi ɗan da kai ne yake ce mini wannan takarda cage ta yi sa aljihu. Aka zo aka raba gado, kuma uban kuɗin da ya bari suna kai miliyan 100 da wani abu. Ganin suke yi wannan miliyan 6 da za a hiddawa an tauye ma abin da za su gada. Shi yasa in ana bai ka bashi, kai ƙoƙari ka biya. Ba su biya wannan bashi ba sai da aka raba dukiya kusan shekara 2, ya zo yana ya shiga cikin nadama. Kuma babban matsalar babu kuɗi, Allah ya tsine ma kuɗin albarka, kuɗin duk sun ƙare, kuma yanzu babu kuɗi, ya zo yana nadama na abin da ya aikata. Kaga wannan kuskure ne. To wannan dukiyarsa ce ko shi ya tara abishi, kuma ya ce a biya masa wannan bashin, amma suka cage wannan takardar ya ɓoye ta, ko ƴan uwan nasa saura bai gwada ma ba. Ina za mu? To a yi ƙoƙari in mahaifi ya bar abun wata wasiya, a zartar da wasiyar da ya bari. Shi yasa duk lokacin da mutum ya rasu, kahin a raba gadon shi abubuwa biyu ake dibawa. Kahin a raba gado biyu ake fara dubawa. Na farko a duba wasiya, bai bar wasiya ba na cewa yana da yaro da ke mai aiki a ba wani kaza, akwai dan uwa tai kaza a bashi kaza, akwai dan uwa tai kaza, ko akwai wani a ɗiba a bashi kaza cikin duke shi. Wannan wasiyar wajibi ne a zartar da ita in dai bata wuce ɗaya cikin ukun dukiya ba. Na biyu, bashi. Ba a raba gado sai an bincika shin wani ba a bi ne bashi. Waɗannan abubuwa biyu su ake fara zartarwa kayan a tattara dukiyar magada, kayan a raba gadon mutumin da ya mutu. To shine nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa yana daga cikin biyayya ga mahaifa zartar da infazu ahadihima min ba'dihima, ka zartar da alƙawalin da mahaifinka ya ɗauka bayan mahaifinka sun rasu. Wasilatul rahim allati la tusalu illa bihima, da sadar da zumuncin da ba za ka sadar da shi ba sai dan saboda mahaifinka. Kun gane ko? Sadar da zumuncin da in ba dan mahaifinka ba, ba za ka sadar da shi ba. Dole ka sadar da wannan zumunci. Kaga nan uwaye, kakanni sun shigo ciki, kakanninka, saboda in ba dan mahaifinka ba ai ba su zamanto kakanninka ba ko? Kenan su shine yasa ya zamanto kakanninka. Kannan mahaifinka da yannan mahaifinka, kaga wanda ya zamanto sila na hada wannan dangantaka wane ne? Mahaifinka ne. To shine yake cewa wasilatul rahimin lati, da kuma zumuncin da wanda yake la tusalu illa bihima, ba za ka sadar da zumuncin nan ba sai dan saboda mahaifanka guda biyu. Wa ikrami sadiqihima, kuma da girmama abokanan mahaifinka, abokanan mahaifanka. Kenan girmama abokanansu, mahaifinka abokanan shi ka girmama su, mahaifiyarka abokananta ka girmama su. Rawahu Abu Dawud, Imamu Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi. Sai dai wannan hadisi hadisi ne da'ifi, hadisi ne da'ifi, hadisi ne mai rauni. Kenan da'ifun min haifil ma'ana, da'ifi ne wanda yake min haifin ruwaya, afwan, min haisu ruwaya. Kenan ruwaya shi ta wannan hadisi da'ifi ne, amma ma'anarsa in ka duba abin da ya kumsa na jumloli da suke cikin wannan abu ne wanda yake musulunci ya mana umarni da shi. Ma'anar da ke cikin hadisin ma'ana ce mai kyawu wadda ayoyin Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam duk ta tabbatar da hakan. Amma ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ta wannan, ka ɗauko wannan an Abi Usaid bi dhammil hamzati, ka karanta shi ka shingina daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wannan ruwaya wannan da'ifiya ce. Malumai suke cewa sanadinta akwai Adi ibnu Ubaid ya kasance Majhul ne, majhul ne, ba a san shi ba. Shi yasa aka ce wannan ruwaya bata inganta ba. Amma duk abin da hadisin ya kumsa umarni ne daga Allah da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duka abin da ya kumsa nazartar da wasiya, kaga wannan aya ce ta tabbatar da cewa ka a raba gado, bi ma'ana dole a zartar da wasiya. Hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi. Yin addu'a ga mahaifa, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi. Aya Alqur'ani cikin Suratul Isra, Allah na cewa: "Wa qada rabbuka wahfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira." Kaga wannan al-istighfaru lahuma kenan. Kaga wannan aya ta tabbatar da haka. Sannan kuma cika abin da suka bari, kaga shi ma wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. Sada zumuncin abokanan mahaifanka, kaga shi ma wannan hadisi da mun karanta na sama kayan wannan, shi ma yayi mi, ya tabbatar da haka. Ma'ana duk abin da hadisin ya kumsa, hadisi ne wanda yake ma'anonin tabbatattu ne daga Alkur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ruwaya ce take da'ifiya. Na'am.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما غرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة رضي الله عنها، وما رأيتها قط، ولكن كان يكثر ذكرها، وربما ذبح شاة ثم يقطعها أعضاء ثم يبعثها في صدائق خديجة، وربما قلت له: كأن لم يكن في الدنيا إلا خديجة، فيقول: إنها كانت وكانت وكان لي منها ولد. متفق عليه.
Wani Aisha radiyallahu anha, hadisi daga Aisha matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, take cewa: ma ghirtu ala ahadin min nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam ma ghirtu ala Khadijata radiyallahu anha. Aisha take cewa ban taba kishi daga ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar yadda nake kishin Khadija. Kenan tana kishin sauran mata waɗanda suke matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk kishin da take musu bai kai girma da tsanani ba kamar da take kishin Khadija. Shine take cewa ma girtu ala ahadin, ban taɓa yin kishi da ɗai min nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ma girtu ala Khadija, kamar da nake kishin Khadija. Kuma kun san wani abu, sai ta ce wa ma ra'aituha qattun, ban taɓa ganin ta ba ko so guda, ban san ta ba ma, ban taɓa ganin ta ba, amma kishin ta take yi. To menene dalili? Za mu ganin dalilin. Kaga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kishi. Aisha tana kishi. Aisha tana da kishi sosai, tana da kishi. Shi yasa ta ce tana kishin Khadija ƙwarai, kuma amma bata taba ganin ta ba, bata taba ganin ta ba. Dalilin haka, walakin dalilin kishin ta shi da ta ce kana yuksiru dhikraha, Annabi na yawan ambatanta. Kun shi mata ko? Dalilin kishin bata santa ba fa, bata ma santa ba, bale a ce a lokacin da Annabi ya aure ta. Ba mamaki lokacin da Annabi ya yi zama da Khadija ma Aisha ba a yi ta ba lokacin, tunda Aisha duka shekarunta nawa ne bayan ma wafati Annabi sallallahu alaihi wasallam? Bata wuce ha Annabi ya bar duniya, bata wuce shekara 13 ba. Tana yarinya karama, kuma da Annabi ya aure ta shekara ta nawa? To amma ta ce bata taba kishi da ɗai daga mata Annabi ba irin kishin da take ma Khadija, kuma bata santa ba ma, bata taba ganin ta ba. Amma dalili, walakin kana yuksiru dhikraha, Annabi ya kasance yana yawan ambatan Khadija, yawan ambato. Wai yawan ambaton da Annabi ke shi yasa take kishin Khadija. Mata kenan. To kuma kishi kun san ɗabi'a ce da ake halitta ɗan adam da su. Duk wanda kake so dole ka yi kishinsa. Shi yasa in matarka ba ta kishin ka, to baka more ba. Duk wanda matar shi ba ta kishin shi ko, to bai more ma mata ba. Saboda ɗabi'a ce ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, uwayen mumunai, uwayenmu suna da kishi, kishi gare su. Kuma kishi alama ce ta mace tana son ka, alama ce ta mace tana son ka. Sai dai kishin ya kasu kashi biyu. Akwai kishi abin zargi wanda shari'a bata so shi ba, duk abin da zai kawo a saba ma Allah ko a saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake danganta shi da kishi, to kaga wannan kishi ya kauce ma tsari na musulunci. Amma matarka ta yi kishin ka, Alama ce tana son ka. In ka ga mace, kana da mace ba ta kishin ka, wallahi akwai alamomin tambaya na rashin ƙauna da take ma. Misali, ka ce yanzu za ka ƙara aure, ka zo ka ba mataka labarin cewa zan ƙara aure fa, sai ta yi murmushi ta ce ba mamaki ma ina da wani asusu da muke yi, zan ƙara ma ka ƙara wajen biyan kuɗin sadaki. Ba ta damu ba. To akwai abubuwa guda biyu. Duk matar da mijinta ya ce zai ƙara aure ba ta nuna damuwa ba, an gane, ba ta yi kishi ba, to ɗayan biyu ne. An gane ko? Ko dai ba ta son ka, ba ta son ka, ba ta yi kishi ba, ko dai ba ta son ka. Na biyu, ko akwai makircin da take so ta kulla ma. Kun gane ko? Akwai wata gadar zare da take so ta kulla ma daga baya. Akwai wani dalili. Ka ce za ka ƙara aure, mace ta yi dariya, ta yi murmushi, har ta ce za ta baka ƙari na kuɗi. Ko dai ba ta son ka, ko za ta kulla ma wani makirci ne daga baya. Amma duk mace mai ƙaunar mijinta, lokacin da miji ya ce zai ƙara aure, za ka ga za ta yi birgimarta, za ta yi 'yan hawayenta, za ta yi 'yan koke-kokenta, ta shiga wani ɗan yanayi na kwana biyu. An gane ko? Da malama ce, ai duk malantarta ba ta kai su Aisha ba, duk malamtarta ba ta kai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Lokacin da Annabi zai armen Ummu Salma, da Annabi ya zo yana neman aurenta, abu na farko da ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "Ya ma'aikin Allah, ina da kishiwa." Annabi ya ce: "Zan roƙi Allah, Allah ya sauƙaƙe kishinki." An gane ko? Amma ka ce mace za ka ƙara aure ba ta damu ba, a'a, sai ta yi 'yan kuka, sai ta yi ɗan damuwa, sai kaga wani ɗan canji yanayi dai kwana biyu kafin abin ya ɗan sauƙaƙa. Tun da dama nan ne ai fitinar da maza galibi suke samu lokacin da za a ƙara aure, sai ka shiga wani ɗan tashi hankali na kwana biyu. Akwai ɗan uwa da yake ce mini lokacin da zai ƙara aure, fitinar da ya samu, ya ce da ishiya guda yake kwana in zai kwana. Ma'ana guda walke, guda guda na kallanta, guda da guda guda kwana, tashi hankali, saboda ka a yi wata aika aika cikin dare. Wani ma cewa yi malami ne fa, ita ma malama ce, waƙoƙi take ɗaukowa na 'yan Najeriya tana tura mai cikin salula, wai don a bashi haushi. To kishi su mata suna yin shi, kuma ɗabi'a ce mai kyau. Mata Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wata rana Annabi na ɗai daga cikin gidan iyalansa, yana kwana gidan wata daga cikin matansa, sai ɗaya daga cikin matansa ta dafo wani abinci ta turo gidan waccan da Annabi yake kwana gidanta, ta ce a kama Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ɗan aiki na zawwa shi na kawo wannan abincin, waccan matar wadda Annabi yake gidanta sai ta sa hannu ta kaɗe wannan abincin, sai da kwano ya hoshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi. Annabi ya ce: "Kishin uwayenku ya tashi," yake ce ma ɗan aiki. Amma Annabi sai ya ce: "Ina an bi ina'in," ko "Ina an ka ina'un." Kenan ma'ana kwanan ki da kinka hoshe sai ki biya shi, abincin da kinka zubda shi ma sai kin biya shi. An gane ko? Kishi abu ne wanda mata Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yin shi, amma abin da ba a so kishi ya wuce iyaka. An gane ko? Ina'un ka ina'in wa ta'amun ka ta'amin. Kenan kwanan da ta washe sai ta biya shi, abincin nan ma shi ma sai ta ramka shi saboda kishi. To kaga mace ta zamanto ba ta da kishi a bar zargi ce. Abinda ba a so kishi ya wuce iyaka. Haka su ma maza, ai maza ma na da kishi. Shi yasa kishin mazan ma yakan ɗoruwa, yakan ɗara irin kishin da mata ke yi. An gane ko? Shi yasa Sa'ad ibn Ubada radiyallahu an, wata rana ana ba da labari yake cewa da zai ganin wani mutum tare da matar shi, yake cewa: "Wallahi zan sa takobi ta tsinin ta wurin kahin, zan sa in sare mai kai." A'a, sahabbai sai suka yi rigita, suka zo suka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce: "Ya ma'aikin Allah, ka shi abin da Sa'ad yake cewa?"
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mi Sa'ad yake cewa? Sahabbai suka ba Annabi labari, ya ce in ya ga wani tare da matar shi zai sa takobi ya sare mishi kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuna mamakin kishin Sa'ad? Annabi ya ce wallahi ni na yi shi kishi, ni kuma Allah ya yi ni kishi. Ka gani ko kishi abu ne wanda ake so. To shi yasa Aisha ta kasance tana kishin Khadija. Sai ta ce dalilin haka kuma walakin yukthiru dhikraha, Annabi na yawan ambatanta. Kenan in kana da mata biyu, kanka zo wajen gudat kana ta ba da labarin waccan, kana yaban waccan, sai in magana kake so ka sha. Dalilin haka sai take cewa wa rubbama zabaha shata, so da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yanke akuya, summa yuqatti'uha a'dha'an, sai Annabi ya sassara wannan akuya yayi ta gaba gaba. In ya yanke ta sai yayi ta a'dha'an, yayi ta gaba gaba, ya sara namanta, shine yuqatti'uha, ya yayyanke wannan naman wannan akuyar, a'dha'an, sai shi ta kashi kashi, shi kakkasa. Summa yab'athuha fi sada'iqi Khadija, sai Annabi ya tura ya ce akwai wanci a bike Khadija ce, ku kai mata wannan naman. Akwai wanci a bike Khadija ce, ku kai mata wancan naman, saboda ƙauna da yake ma Khadija. Fa rubbama qultu lahu, tace wata rana sai nace ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kishi ya motso, ka an lam yakun fi dunya illa Khadija, wai kamar duniya babu kowa sai Khadija, ya ma'aikin Allah, kai ta yanke nama, kai ta mana ambatanta. A wata ruwaya ma sai take cewa da wata tsohuwa wadda zamaninta ya canza, gashi Allah ya baka wata fara kyaukyawa, son kowa kin wanda ya rasa, ka zo kana ambaton wata tsohuwa wadda zamaninta ya riga ya wuce. Kishi ya motsa. Annabi yana cire nama, yana yanke akuya, ya ce akai ma yan uwan Khadija, akai ma abokananta, wancan abike ta ce. Fa yaqulu, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa innaha kanat wa kanat, ya ke Aisha, Khadija ta kasance matsayinta kaza ne, tana da matsayi kaza, tana da matsayi kaza wurina. Wa kana li minha waladun, kuma sannan ƴaƴana dukkanin ɗiyanta ne, ƴaƴana dukkanin ɗiyanta ne. Ɗiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda bakwai dukkanin su ɗiyan Khadija ne, illa Ibrahim, shi kaɗai ne ɗan Mariya. Duk ɗiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam Khadija ta aihe su. Sai Annabi ya faɗa mata dalilin da yasa yake yin wannan alkhairi. Ya kasance kanat wa kanat, ta kasance tana da kima wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam Khadija. Lokacin da Khadija ta bar duniya, Annabi ya damu, saboda Annabi na son ta, ta taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ta kasance ta bar wasu abubuwa da in ko da mace ta mutu ta bar duniya, mijinta zai tuna da ita, alkhairinta, biyayya da take mai. Kuma sannan gashi suna da ɗiya tsakani. Dama abubuwa biyu ne ke sa in mutum ya bar duniya ko mace in ta bar duniya mijinta ya rinka yawan tuna ta. Abu na farko, biyayya ta ga miji, tana ma miji biyayya, tana mishi da'a, dole ya tuna da ita. Na biyu, koko suna da ɗiya tsakani, dole ya tuna da ita. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, Khadija ta kasance wannan aiki alkhairin shi yasa take Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tunawa da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yabonta. Kuma ta kasance kaga abin alfahari ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yi mai biyayya. Kaga wannan shi ke nuna cewa mace ta yi ma mijinta biyayya babban alkhairi ne, abin da zai shigar da ita aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya sai da ya faɗi abubuwan da za su kai mata gidan aljanna nan take. Kuma aljannan ma sai an ba su zaɓi daga cikin aljanna guda takwas, sai an ce su zaɓi wanda suke su. Duk mace da ta kiyaye waɗannan abubuwa ne guda huɗu. Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa iza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha wa hafizat farjaha. Idan mace ta zo masalloli guda biyar, ta kiyaye salloli guda biyar, tana yin su da ilimi, wa samat shahraha, ta yi azumin watan Ramadan, sannan wa hassanat ko wa hafizat farjaha, ta kiyaye mutuncinta, ba ta kula wasu maza sai mijinta. Sai Annabi ya ce wa ata'at zawjaha, sannan ta yi ma mijinta biyayya, ta yi mai da'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qila la hadkhulil jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti. Ranar tashin kiyama za a zo da wannan mata a ce shiga aljanna, ƙofofin aljanna guda takwas, shiga ƙofar da kinka ga dama a cikin waɗannan ƙofofi.
Ƙofa guda takwas sai ta zaɓa. Ba mamaki sai ta ɗan leƙa, ana leƙa ta ga abin da a ciki, ta hito ta ce a kai ta ta biyu. Saboda aljanna tana da ƙofofi guda takwas. Mace mai biyayya ga miji sai an ba ta zaɓi a cikin gidan aljanna, ta shiga ƙofar da take so. Kaga wannan babban alkhairi ne, sai ta zaɓa. Haka wata rana ƙofofin aljannan kuma ayyuka ne ke kai mutum ciki. Wata rana hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Bukhari fitar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin su daraja da ke kai mutum a cikin kowace ƙofa da take gidan aljanna. Annabi ya ce masu yin kyauta ga ƙofar da za su shiga gidan aljanna, masu ciyarwa ga ƙofar da za su shiga gidan aljanna, masu yawaita azumi ga ƙofar da za su shiga gidan aljanna, masu biyayya ga Allah madaukakin sarki ga ƙofofin da za su shiga gidan aljanna. Sai da Annabi ya zana ƙofa guda takwas, yana faɗin kowace ƙofa ga masu yin aiki iri kaza da zai shigar da su wannan ƙofa. Abubakar na nan lokacin da Annabi yake bada wannan bayani. Sai Abubakar yake cewa: "Bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, fa hal yud'a ahadun min tilka al-abwab kulliha?" Yace: ya ma'aikin Allah, mahaifana su zaman fansa a kanka, yanzu akwai wani wanda zai iya shiga ƙofofin aljanna nan guda takwas gaba ɗai? Qala na'am. Annabi ya ce tabbat akwai masu shiga. Sai ce: wa arju an takuna minhum. Yace: ya Ababakar, ina tsammani, ina sa ran kana daga cikin waɗanda za su shiga ƙofofin aljanna guda takwas gaba ɗaya. Allah ka sa ina ciki, har da ku kuma Allah ka sa duk taron nan muna ciki. Ma'ana Aisha ta yi kishin Khadija. Wa fi riwaya, hadisi ne wanda muttafaqun alai, Annabi ya faɗi falalar da yasa yake tuna Khadija, tana da kyauta, tana da alkhairi, mace ce da yana son ta, kuma suna da 'ya'ya tsakani. Kuma Aisha sai ta nuna kishinta a hili. Me yasa ba ta yi kishi mai tsanani da sauran mata ba na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ita Aisha? Dalili shine Aisha ta san da cewa dukkanin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wadda Annabi ke so kamar ta. Duk da tana kishin sauran, amma tsananin kishin su bai hito hili ba kamar da hito na da Khadija. Ta san cewa babu wanda Annabi yake so cikin matansa mafi tsananin so kamar da yake son ta, tunda ya faɗa ƙarara ce ita hisu. To me yasa take kishin Khadija? Saboda ta ga Annabi ya yi son Khadija kuma akanta. Annabi har yana yin kyauta. Lokaci na tahiya, duk da cewa hadisi yana da ɗan tsawo, ga lokaci ya tahi. Bari mu kare wannan hadisi, in ya so ɗayan mu bar shi sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Wa fi riwaya, a cikin wata riwaya, Aisha take cewa kana Annabi ya kasance idza zabaha shata, idan Annabi ya yanke akuya, ya kula yana cewa: "Arsilu biha ila asdiqa'i Khadija", ku tura naman wannan akuya da an kanke zuwa ga abokanan Khadija. Kaga wai ba ma wai abokanan matarka ma kana yi musu alkhairi. Abokanan matarka, kana da mata a dukiyarta wadda ba maki an ka amarya lokacin tana daga cikin wanda sun ka amarya, ba maki akwai abokananta da suke mu'amala. Mace kirki ce, Allah ya karɓi rayuwa a matarka, sai ka dan tuno da abokananta, kana dan tura musu alkhairi, kana musu sadaka, kana dan tura wani abu. Saboda ni? Saboda tunawa da matarka, saboda ƙaunar da matarka kake mata. Amma ya zamanto kuma manufarka shine ihsani. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya qasidu bihal ihsan. Annabi abin da yake nuhi shine kyautatawa ga mahaifa, ga su abokananta. Ka a tai a bikin matarka tana da miji, kana tura mata kyauta, mijin ta shiga ai ga wani can na tura ma, kaga sai a tugume ka da wasu abubuwa. An gane, akwai hanyoyin da ake bi wajen yin wannan kyauta da ihsani. An gane ko? Saboda kauce ma haɗawa cikin hadari kuma wajen alkhairi. Sai ta ce so da yawa Annabi kan tura ma abokanan Khadija nama. Wa fi riwaya, a cikin wata riwaya, qala, take cewa ista'adhanat Halatu bintu Khuwailid ukhtu Khadijata ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana akwai Hala. Hala ita ce ƴar uwar Khadija, ƴar uwar Khadija ce, ƴar uwarta ce ta jini. Ta nemi izini, tana so ta zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, gidan Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi mata izini. Lokacin da ta shigo, Sai yake cewa fa Arafa isti'dhana Khadija, lokacin da ta nemi izini, sai wannan izinin nata ya tuno mai da matar shi Khadija, ganin 'yan uwarta ta zo, muryarta ta yi kamanceceniya da muryar Khadija. Fartaha lidhalika, nan take sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana farin ciki, Annabi na murna, Annabi na annashuwa, ya tuno da matar shi da suka yi zama da ita. Fa qala, sai Annabi ce: "Allahumma Halatu bintu Khuwailid, ya Allah ka gafarta ma wannan Hala, ya uwar, bi ma'ana matar shi, ya uwar Khadija." Ya mata addu'a saboda ta tuno mai Khadija. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuno da Khadija, sai ya yi farin ciki, ta tuno mai da matar shi. Malaka ce qawluha fartaha, nan da aka ce fartaha, huwa bil ha'i, ana karanta shi da ha'un. Wa fil jam'i bayna sahihain lil Humaidi, a cikin jam'i na tsakanin as-sahihain akwai Imam al-Humaidi, yana da wani littafi da ake kira al-jam'u bayna sahihain. A cikin wannan littafin nasa ya ce farta'a, sai zo da ainun, farta'a bil aini, ma'ana sai zo da ainun. Malace ma'anahu ihtamma bihi, sai aka ga Annabi ya damu, Annabi ya damu da ya ganta maganar ta da ta yi na neman izini wajen zuwa wurin Annabi, sai aka ga Annabi ya damu, ma'ana ta tuno mishi da matar shi, masoyiyar shi Khadija radiyallahu anha. Kinan mata suna da kishi. Kun ga dalilin da yasa Aisha take ta kishin, menene dalilin take kishin Khadija? Shine malaka cewa yuksiru min dhikri af'aliha, Annabi na yawan ambaton ayyukanta, wa manaqibiha wa mahasiniha, Annabi na yawan kyautatawa da Khadija take mai. Fakanat, kuma ta kasance ita Khadija, ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wa sallam gaba ɗai nata ne, wanda lokaci ba zai ba mu dama mu ƙara wannan babi ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abinda muka karanta na daidai, Allah shi amfane mu da shi. Inda muka yi kuskure, Allah shi yafe mana. Kafin mu tashi zuwa sallah ko mu karkare karatu, wannan majalisi namu da muke gabatar da wannan halakat da waɗannan durus a cikin wannan majalisi mai albarka, kuma mukan yawan samun shirya muhadarat da kuma halakat ƙarƙashin wannan markaz, ƙarƙashin wannan makaranta, da kuma daurat, daura da ake shiryawa, seminar kenan, ana sanya littattafai. Akwai 'yan uwa da suke, muna da shugabanci a wannan majalisi, muna da shugaba na ɗalibai na wannan makaranta, da waɗanda suke ƙoƙari, masu yin sanarwa da masu ayyuka a cikin wannan majalisi, wanda muka ga yana da kyawu mu ba waɗannan, musamman waɗannan bayan Allah da suke ƙoƙari wajen wannan ayyuka da ake yi ba dare ba rana, mu ba su wata takarda ta yabo da shaida kan wannan ƙoƙari da suke yi akan wannan addini namu, addinin Musulunci. Duk da cewa al'umma suna da yawa, kuma kowa na iyakan nashi ƙoƙari, kowa na iyakan nashi ƙoƙari. Muna da shugaba a cikin wannan majalisi, muna da mataimakinsa, muna da masu yi sanarwa in akwai wasu abubuwa da suka faru ko babu karatu, akwai waɗanda suke sanarwa cikin majamu'a ta wannan majalisi. Akwai wanda in muhadara ta tashi za a yi wani wa'azi suke tsayawa tsayin daka su ga sun yi ayyuka, shimfiɗe shimfiɗe, ɗaukar tabarmi, aza kujeru da tarben waɗannan malamai da suka zo, da sauran abubuwan da suke wakana a cikin wannan majalisi namu. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Abu ne wanda muka ga ba za mu iya cewa kowa mu bashi wannan takarda ba, muka ware mutane uku wanda wannan majalisi zai karrama su. A matsayina na shugaban wannan wuri, muka ga za mu karrama su da wannan takarda domin yaba musu kuma da ƙara ma 'yan uwa ƙwarin gwiwa su ma kan aikin alkhairi da ake ta yi. Abu ne da ake yi ba bai mutum ake yi ba. Za ka ga wani ya zo yana wa muhadara, zai yi wuni guda a nan. Akwai masu ba da kudadensu, akwai masu ba da lokacinsu, akwai masu ba da duk abin badawa a cikin wannan majalisi don ci gaban addinin Allah. Babu abin da za a yi mutum a biya shi, sai dai mutum ya nemi sakamako wajen Allah madaukin sarki. Abin da muke roƙo shine Allah ya arzuta mu da ikhlasi, duk abin da za mu yi, mu yi dan Allah. To wannan takarda ta abin nan ne, godiya da kuma jajircewa da waɗannan bayan Allah suke yi wajen tahiyar da wannan majalisi.
Muka ga ya kamata gaskiya mu ɗan girmama su da wannan aikin alkhairi da suke yi, kuma mu ƙara ƙarfafa su su ci gaba da yi, da sauran 'yan uwa kuma da suke yi su ma su ci gaba da yi. Ba yana nuna cewa kuma sauran 'yan uwa ba sa yi ba ne ba. Ka'ida ce, abu ne wanda ba za a iya ba kowa ba. Su ma 'yan uwa, insha Allahu, akwai lokacin da za mu ware su ma na gaban mu ƙara, bi ma'ana ba su wannan domin ƙara ƙarfafawa ne. Kuna fahimta ko? Ƙara ƙarfafa su ne don a wannan aiki da suke yi. Allah ya saka musu da alkhairi. Mu muka san irin ƙoƙarin da suke yi, mu muka san irin ƙoƙarin da suke yi. Wani farko shine akwai shugaba na ɗalibai na wannan makaranta, na wannan majalisi, shine Malam Tahiru Tawaye, wanda shine na farko wanda za mu ba wannan takarda ta girmamawa ƙarƙashin wannan markaz namu Adda'watu wal Irshad da yake a cikin wannan majalisi. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Masha Allah. Jazakumullahu khair. Masha Allah.
Shine shugaba na makaranta gaba ɗaya ta wannan makaranta. Darussan da ake yi duka gaba ɗaya na sati, shine wanda ɗalibai suka sanya zamanto shine shugaba. Ƙoƙarin da ake yi, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah shi ƙara tabbatar da ku akan wannan aiki da kuke yi. Wannan abu ne wanda ba a iya biyan mutum, sai dai Allah mutum ya biya shi.
Allah ya biya mu.
Na biyu akwai Alhaji Asumana Hatimu. Shi ma muka ga dacewa a bashi wannan takarda ta jajircewa da ƙoƙari da suke yi cikin wannan makaranta da kuma masallacin ma gaba ɗai da wannan majalisi gaba ɗai. Shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi da jajircewar da ake yi. Allah maɗaukin sarki ya biya su. Kun gane su duk ga su tsofi ne masu hurhura, amma ayyukan da suke yi wasu matasa ba su yin su. An ba da rayuwa ne saboda aikin Allah, ba biyan su ake yi ba, sai dai Allah maɗaukin sarki ya biya su. Akwai shugabanni, akwai mataimaka, akwai masu ayyuka da yawa wanda lokaci ba zai ba mu mu zayyana su ba, amma abu ne wanda ba za mu iya ba kowa ba, kamar da muka yi bayani. Sai dai waɗanda ba su ji ambaci sunansu ba, ba shi ke nuna cewa ba su ƙoƙari ba. Wallahi suna yi, kuma mun san suna yi. Kuma da an ba mutum ba shi ke nuna cewa shi ne ya hiwana ba. A'a, illa zaɓe ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Na biyu, ko mu ce na uku, akwai ɗan uwa Malam Abdulhamid Muhammadu. In yana kusa shi ma sai ya taso. Shi kun gan shi matashi ne, shi ma yana ƙoƙari. Muna da group ta wannan makaranta gaba ɗaya, duk wata sanarwa, in wani bai da lahiya, in wani na da aure, in babu karatu, shi ake tuntuba. Kuma sannan duk ayyukan da ake yi ɓangaren mata da ayyukan da ake yi a cikin wannan majalisi, yana tsayin daka domin ya ga wannan ayyuka sun tabbata. Yana ƙoƙari. Mutane, mutum zai kira shi ce mai yana da sanarwa kaza, nan take zaka ga yayi sanarwar nan cikin majamu'a don kowa shi jiya. Allah ya saka mishi da alkhairi da abubuwan da yake yi. Allah ya saka da alkhairi. To wannan su ne muka ga ya kamata wannan makaranta ko wannan majalisi su karrama su da wannan takarda ta karramawa. A ƙarƙashin shugabanci na muka ga ya kamata mu karrama su, mu ba su wannan takarda. Shahada ce ta godiya da yabo kan ayyukan da suke yi. Allah shi ƙara tabbatar da daga su akan wannan aiki, da kuma sauran 'yan uwa waɗanda ba a ma faɗi ba, ba a bayyana su ba. Allah madaukin sarki su ma ya saka musu da alkhairi da ƙoƙarin da suke yi. Allah ya tabbatar da dugaduganmu cikin wannan aiki, kuma Allah ya ba mu ikhlasi a kansa. Waɗanda sauran 'yan uwa, insha Allahu, su ma idan lokaci yayi za mu ga abin da ya dace na karramawa zuwa gare su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum.